Allah ta ce azaba ta tabbata ga masu tauye mudu, in za su auna su cika, in za su sayar su tauye. Sai Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan ba sa tunanin Allah zai tashe su ne ranar kiyama, ranar da mutane su tsaya a gaban Allah, yau mai komun nasu da rabbil alamin. Ba sa tunanin wannan. Mutum yana ina tuna wannan, bai zai saba wa Allah, bai zai cuci wani ba, bai zai zalunci wani ba. To mutane sani kowa da kowa sai ya tsaya a gaban Ubangiji ta'ala, kuma Allah zai masa hisabi, kuma kowa gumin gurgudun ko tashin hankalinsa da baƙin cikinsa da guminsa gurgudun munanan ayyukansa. Amma duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, shi fa baya cikin wannan tashin hankali, baya cikin wannan zufa. Don Ubangiji ta ce a cikin suratul Nazi'at ko wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwansa a gaban Allah ranar alkiyama, ya hana ransa abin da take so, wato ya hana ya ƙi bi son zuciyarsa, yake bin abin da Allah ta'ala yake so, to wannan aljanna ita ce makomarsa, ba zai shiga wannan tashi hankali ba. So da haka maganin wannan tashi hankali shine ka ji tsoron wannan ranar a nan duniya, ka gyara alayenka da imaninka da tsoron Allahnka. Shikenan in kai wa Allah biyayya, Allah ma yafallahu bi azabikum in shakartum wa amantum, ko in amantum, in shakartum wa amantum. Allah ba abin da zai da azabtar da ku da zai yi in dai kun gode masa, kun yi imani. Don
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.